أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Fiyayyen Halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah Ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustafa.
To, masha Allah, akarmakallah, afwan, daga farko muna neman uzuri ga masu kallon mu kasantuwar an dan samu dan tangarɗa na sadarwa, kuma gashi mun dan yi jinkiri haka. A satin da ya gabata kun fara yi mana karatu a sabon maudu'i, shine samartakar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai lokaci ya mana halin shi. Bismillah ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد
وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da shigowar wannan wata mai albarka.
Na'am.
Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ibadunmu ga baki ɗaya, ya biya muna dukkan bukatunmu, ya warware muna dukkan matsaloli.
Bijahi Amin.
Alfarmar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, muna so mu kawo abubuwan da suka auku a lokacin samartakar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, musamman muhimman abubuwan da tarihi ya yi ishara da nuni ya zuwa gare su.
Na'am.
A zaman da ya gabata za mu iya cewa mun kammala magana akan abin da yake da alaka da kiwo.
Na'am.
A nan akwai wasu yaƙoƙi da suka auku a lokacin samartakar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, waɗanda malamai suke bahasi akan cewa da gaske ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi tarayya a cikin waɗannan yaƙoƙi ɗin ko kuma bai yi tarayya da musharaka a cikinsu ba.
Na'am. Wannan yaƙoƙi, Na'am.
Yaƙi na farko da malamai suka kara bahasi a kai shine yaƙin da suka kira da Harbul Fijar.
Na'am.
Malamai sun yi ishara da nuni da cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya yi musharaka a cikin wannan yaƙi.
Na'am.
Ba ma damuwa mu fara kawo zantukan malamai ta hanyar karanta zantuka ɗin, zai zama cewa a yaƙi ɗin wani abu da yake da alaƙa da shi ya bayyana, tunda asalin bahasin mu ba wai yaƙi ɗin ba la, abin da ya danganta mu da bahasin shine cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya yi mu tarayya da musharaka a wannan yaƙi ɗin.
Na'am.
A Ibn Kathir yake cewa, ku haska mana ibarar shi, dhikru shuhudihi alaihi salatu wassalamu harbal Fijar.
Na'am.
قال ابن إسحاق: هاجت حرب الفجار ورسول الله صلى الله عليه وسلم ابن 20 سنة.
Na'am.
وإنما سمي يوم الفجار بما استحل فيه كنانة وقيس علان من المحارم بينهم.
Na'am.
Yake cewa ambatan cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya yi tarayya da musharaka a yaƙi ɗin Fijar.
Na'am.
Ya ce Ibn Ishaq yana cewa yaƙi ya kace me na Harbul Fijar alhali uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana ɗan shekara 20. Kuma an kira shi da yaƙin Fijar ne saboda a cikin shi Kinana da Qais sun taka alfarmar watannin da an haramta yaƙi a cikinsu.
Na'am.
Wannan yasa aka ba shi suna da yaƙin Fijar.
Na'am.
Ibn Kasir ya ci gaba da magana, ku haska muna, ya ce wa qala Ibn Hisham: فلما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم 14 سنة أو 15 سنة فيما حدثني به أبو عبيدة النحوي عن أبي عمرو بن العلاء هاجت حرب الفجار بين قريش ومن معه من كنانة وبين قيس علان. Ibn Kasir ya ci gaba da cewa shi kuma Ibn Hisham da ya zo maganar wannan yaƙi ɗin na Fijar, yake cewa wannan yaƙi ɗin Fijar yaushe ya auku? Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana ɗan shekara 14. Ya ce wasu malamai sun ce yana ɗan shekara 15. Ya ce wannan akan abin da Abu Ubaida Annahawi ya bani labari daga Abi Amr, cewa wannan yaƙi ɗin ya auku ne a lokacin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana shekara 14. Wasu malaman suka ce yana ɗan shekara 15. Mallam, kaga maganar yaƙi ɗin ya auku da adadin shekara da kuma abin da yasa aka kira yaƙi ɗin da sunan Fijar.
Fijar, na'am.
Qala, ya ci gaba da cewa, ku haska mana, wa shahida Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'da ayyamihim. Akhrajahu a'mamuhu ma'ahum. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: kuntu unabbilu ala a'mami, ay arudda alaihin nabla aduwwihim idza ramawhum biha. Wannan kaga a can ya an gaya mana dalilin da yasa aka kira yaƙin da wannan suna, da kuma shekara nawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake da shi a lokacin da aka yaƙi. Yanzu bahasi shine uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya yi tarayya a wannan yaƙi ɗin ko bai ba? Yake cewa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a wasu kwanakin yaƙi ɗin, tunda yaƙin ya ɗauki dogon lokaci ana yi, a wasu kwanakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi tarayya a yaƙi ɗin. Yake cewa bafanninsa suka fita tare da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ya kasance yana kare musu halbi in an yi Yawan kibau in an halbo musu da makiya sun halbo musu, yakan kare ma bafannin nashi.
Yawan kibau.
Wannan kaga yana nuna ba wai kawai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya shiga yaƙi din ba, yana ma da wata rawa da ya taka, shine kare ma bafanninsa kibau ɗin da ake
harbo musu.
So wannan zai zama cewa a dunkule ya bayyana mana cewa ga yaƙin da aka yi, kuma ga dalilin da yasa aka yi shi, ga dalilin da yasa aka ba da sunan shi. Amma me ya auku, wannan wani abu ne da kissa shi tana da tsayi, bai da wani alaka da mu, da wani abu ne ya kace mai tsakanin su, tsakanin ba da guri haya yawa da Hawazin, na ba da guri haya wanda aka saba ba a bashi ba, aka ba wani. Daga nan abin nan hasada ta shigo, kisa ya shigo, ɗaukar fansa ta shigo a ciki. Wannan kamar yadda su malaman suka yi bayani. Muhimmi kawai mu abin da ya dame mu, uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi da aka ce yayi musharaka a ciki, yayi tarayya a yaƙi din, da kuma yana ɗan shekara, da kuma wace irin rawa ya taka. Wannan iya matanin da muka karanta ya warware mana wannan matsala din. Wannan a ina ya zo? Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin Abul Fidani Ismail Ibn Kathir ne, wafatinsa shekara ta 774, ta hakikin Dr. Ali Shahirin ne, bugun Daru Ihya Turas Arabi ne, shekara bugu na farko shekara ta 1408, wanda ya daida 1988 miladiya kenan, juzi'i na biyu daga shafi na 353 zuwa daga shafi na 353 zuwa shafi na 354. Wannan kaga a dunkule wannan yana nuna a cewa ga abubuwan da malaman tarihi suka ruwaita. Wani malami da ya yi ishara da nuni a kai, Wanda yake ƙara nuna cewa a samartaka ɗin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ne, bayan ya kawo samartakar shi da irin kyawun halin da yake da shi a cikin mutane da lakabin da ya zama an bashi na Al'amin, sai yake cewa wa hadara, a taimaka muna a haska, wa hadara ma'a umumatihi harbal fijar wa umruhu 14 sana wa hiya harbun bayna Quraish wa bayna Hawazin intahakat fiha Hawazin hurmatal haram fasumiyat bil fijar.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. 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 Na'am.
Yake cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da babbanninsa ya yi tarayya, ya halarci yaƙin a Fijar, kuma alhali wannan lokacin shekarar shi shekara 14.
Na'am.
Yake cewa wannan yaƙin Fijar wani yaƙi ne da aka yi tsakanin Ƙuraishawa da Hawazin, wanda a cikin Hawazin suka keta alfarmar harami, sai aka kira wannan yaƙi ɗin da yaƙin Fijar.
Na'am. Fijar, na'am.
Wannan kaga wannan malami ɗin yana ƙara yi mana ishara da nuni da cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya halarci wannan yaƙi ɗin.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Ya sosai.
Wannan Tarihu Ibn al-Wardi ne, Tarihu Ibn al-Wardi, marubucin littafin Umar ibn Abil Fawaris Abu Hafsin Alkindi, wafati shekara ta 749, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut ne, Lubnan, bugu na farko shekara ta 1417, wanda daidai da shekara ta 1996 miladiya kenan.
Na'am.
Littafi yana da jizi'i biyu, a jizi'i na farko shafi na 97.
Na'am.
Wannan kaga wannan malamin shi ma yana ƙara bayyana mana wannan hadisa ɗin, wanda in muka yi la'akari da zahirin magana shi kamar wani abu ne tabbatacce cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya yi halarci wannan yaƙi ɗin.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Ya yi musharakan sosai.
Alhafiz al-Zahabi yake cewa harbul fijar, qala Ibn Ishaq wa hajat harbul fijari, a taimaka haska mana, wale rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam 20 sana, سميت بذلك لما استحلت كنانة وقيس عيلان في الحرب من المحارم بينهم.
Na'am.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أنبل على أعمامي، أي أرد عنه نبل عدوهم إذا رموهم.
Na'am.
وكان قائد قريش حرب بن أمية.
Na'am.
Yake cewa Ibn Ishaqa ya ce yaƙi ya kace me na Fijar, alhali uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana ɗan shekara 20, kuma an kira wannan yaƙin na Fijar ne saboda Kinana da Kaisu sun halatta maharim a tsakaninsu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa na kasance ina kare ma bafannina a harbin kibau ɗin da makiya suke musu.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad.
Yake cewa kuma shugaban kwamandan Ƙuraishawa a wannan lokacin shine Harbu ɗan Umayya.
Na'am.
Wannan kaga Alhafiz al-Zahabi ya ƙara akada muna halartar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan a ina ya zo? Tarihul Islam, marubucin littafin Shamsuddin ne Zahabi, wafatinsa shekara ta 748, ta hakikin Umar Abdulsalam ne, bugun Darul Kitabil Arabi ne Beirut, bugu na biyu shekara ta 1413, wanda daidai da 1993 miladiya. Littafin yana da juzi'i 52, a juzi'i na farko shafi na 61.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan zai zama cewa a ƙadiya akan abin da yake da alaƙa da shi wannan yaƙi ɗin da halartar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a cikin shi, za ka ga daidai da waɗannan zantukan da muka karanta kamar wani abu ne tabbatacce bayyananne.
Akramakallah. Shi wannan yaƙin. Sallallahu alaihi wa alihi.
Illa kawai bahasin da malamai suka tada aka yi shine cewa na farko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi tarayya a wannan yaƙi ɗin.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Suka ce natijar da za mu iya samu shine jaruntar shi za ta bayyana a ciki.
Sosai.
Na abu na farko. Abu na biyu da suke faman matsala da shi, yana ɗan shekara nawa?
Na'am.
Tunda wasu su ce 20, wasu su ce 14, wasu su ce 15.
Waɗansu ce 14. Na'am.
Abu na uku da duk ya fi wannan zama matsala, cewa yaƙi ɗin ya kai lokacin hadda watannin da an haramta yaƙi a ciki.
Wanda tun kafin zawon musulunci waɗannan watanni ne masu alfarma.
Tun kafin zuwan musulunci Watanni ne masu alfarma.
Sosai sosai.
Ya aka yi uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya yi tarayya, ya halarci wannan yaƙi ɗin?
Ya yi musharaka.
Wannan wasu abubuwa ne da akwai buƙatar a warware su ta yadda zai zama tabbatar da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya yi musharaka da tarayya da halartar wannan yaƙin, zai zama cewa bai tafi ya bar baya da ƙura ba.
Baya da ƙura ba. Sosai.
Wannan da yasa daga cikin malaman da a iya bincike na ya yi ƙoƙari ya tattara abubuwan da za a iya cewa ya warware ƙadiyya ɗin, ya nema ya yi taujihi ɗin yaƙi ɗin, shine Ayatollah Subhani.
Na'am.
Ya yi iya ƙoƙari abubuwan da za a iya kawowa wanda za a iya cewa waɗanda suka yi imani da gaske manzon Allah ya tafi yaƙin, to zai iya yiwa ya zama cewa wata halarta ce da wannan surar da bayanin da ya yi zai zama cewa bai bar baya da ƙura ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Da ƙura ba. Na'am.
Su wannan yasa kuma wannan ita ce ka'ida ta karatu. Lokacin da ka kawo abu ya zama akwai wanda ya imani da wannan abin, to duk wani abu da shi ya faɗa na kare wannan abin kana da buƙatar ka kawo shi. Bal ma ba wai kare shi ya faɗa ba, in ma kai za ka iya samo wasu dalilai masu nuna waɗanda za a iya kawowa da sunan kare wannan abin, kana da buƙatar ka kawo.
Sosai. Sosai.
Bayan ka ƙara kawowa, in baka yarda ba sai ka zo ga baki ɗaya waɗannan dalilan ka ruguza su.
Sosai.
In kuma ka iya nema mashi mafita, wannan kaga nurin Wannan wata ƙa'ida ce da masu karatu a makarantarmu sun san ɗabi'an malamai ce, ko da ba su yi imani da ra'ayi ba, ba sukan zo a wannan, ina magana fage a aji.
Ala nurin, na'am. Sosai. Na'am.
Aji, tunda wani lokaci wannan bahasin namu ya yi kama da aji, wani lokaci kuma za ka ga ba aji ba ne, tunda masu kallo mutane ne, yawa mutane ne mabambanta masu kallon mu.
Ba aji ba ne, na'am. Al'akhdhu war radd ne. Sosan gaske.
So kaga wani lokaci ba zai yi in yi ƙasa da yawa ba, saboda akwai waɗanda in aka yi ƙasa zai zama bai da wani amfani a gurin su, kamar yadda kuma na yi sama da yawa sauran al'umma annabi ɗin ba za su amfana ba.
Sosai. Zai zama an wahal da su ma.
Wannan yasa ina tafiya baina baina, yanda zai zama cewa daidai gwargwado al'umma sun amfana da shi.
Na'am.
So wannan Ayatollah Subhani yake cewa fatara ɗin samartakashi, ya ce kanat atharu shuja'a wal quwwa badiyatan ala jabinihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam منذ طفولته، ففي 15 من عمره قيل إنه شارك في حرب الفجار بين قريش وهوازن، وهي حرب الفجار الرابعة التي استمرت 4 سنوات، كان يناول فيها أعمامه النبال.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Sanawatin. Na'am.
وتكشف مشاركته في تلك العملية العسكرية وهو في تلك السن عن شجاعته وقدرته الروحية الكبرى.
قدرته الروحية. Na'am.
Wannan kaga Ayatollah Subhani a siyakin kawo yaƙi ɗin ya kawo shi ta fuskar da za a ga ba sauke karamar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a ciki.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Yake cewa alamun bajinta da ƙarfi sun kasance suna bayyana a goshin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun yana yaro har zuwa samartakar shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Yanzu yana so ya kawo wasu alamu na wannan alamar bajinta ɗin nan da ƙarfi ɗin nan da suka bayyana tun uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana yaro har zuwa samartaka.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ba mu misali, ya ce fafil khamisa ashara, yana ɗan shekara 15 na rayuwar shi, ƙila an ce ya sharaka, ya halarci yaƙin Fijar wanda ya gudana tsakanin Ƙurayshawa da Hawazin.
Na'am. Na'am.
Wannan yaƙi ɗin na Fijar shine yaƙi na huɗu, tunda an yi Fijar na farko, an yi na biyu, an yi na uku. Wannan da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya halarce shi shine na huɗu, wanda ya ɗauki mudda tsawon zamanin shekara 4 ana yin shi.
Na huɗu.
Wannan kaga a bisa ɗabi'a dole bahasin cewa waɗannan watannin masu alfarma su shigo ana wannan yaƙi.
Sosai.
Ya ce wani aiki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana yi? Ruwayar da ya dogara da ita shine yanzu shi yana kawo ma babannin shi menene? Kibau ne.
Kibau ne,
Ba saɓanin waɗanda suka gabata masu cewa yana kare musu.
Karewa yake.
Wannan shi ne yake la an samu ƙarin wani aiki da yake yi na yana menene? Ɗauka kiban yana kawowa.
Sosai.
Ya ce wannan yana bayyana a irin wannan yaƙi ɗin, yana ɗan wannan shekara ɗin, yana bayyana bajinta shi da kuma ƙarfin ruhi da girman ruhi da yake da shi.
Sosai.
Wannan kaga zai zama cewa a nan Ayatollah Subhani ya kawo kisa ɗin tare da cewa ya ce kila. Amma dai ya kawo ta da surar da za a ce a zahirinta ba wani abin da yake nuna cewa an sauke ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi muqami. Wannan a ina ya yi wannan bayani din? Asira al-muhammadiyya, dirasa tahliliya lisira al-muhammadiyya ala daw al-kitabi wa sunna wa tarikh sahih. Ustaz al-muhaqqiq Sheikh Ja'far Subhani ne, i'dad da iqtibasin Dr. Yusuf Ja'far ne, ta'arib din Sheikh Ja'far Al-Hadi ne, a bugu na 9 shekara ta 1438, abin da za mu ce mu'assasa shi ta buga ta mu'assasa ɗin Imam Sadiq alaihi salam, shafi na 39. Wannan kaga a tashin farko zai zama an ƙara bayyana sura ɗin, surar da zai zama cewa ba sauke mukami na uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi sallam a ciki. Yanzu me ya rage? Cewa bahasin shekarun shi.
Sosai.
A ƙarshe yana ɗan shekara 20 ne.
Na'am, ko yana ɗan shekara 14 ko 15.
Ko yana ɗan 14 ko yana ɗan shekara 15. Yake cewa wala qad al ba'du a haska muna annahu sallallahu alaihi wa alihi kana yawma dhak fil khamisa ashar aw الرابعة عشر من عمره، وقال بعض إنه كان في 20 من عمره. وحيث أن هذه الحرب قد استمرت 4 سنوات، لهذا يمكن أن تكون جميع هذه الأقوال صحيحة. Yake cewa wannan yaƙi ɗin na Fijar na huɗu, wasu malamai sun yi da'awa cewa yana ɗan shekara 15 ya auku. Wannan kaga a can ya ce kila akan ya musharakar yaƙin ya kawo alamar tambaya.
Sosai.
Yanzu akan shekarun shi yake alamar tambaya. Ya ce wasu malaman sun yi da'awar cewa yana ɗan shekara 15 ne. Wasu sun ce yana ɗan shekara 14. Yanzu ya za mu yi da wannan, ɗan 15 ne ko ɗan 14? Ya ce la wa ƙala ba'adun, wani ba'alin malamai ya ce yana ɗan shekara 20 ne. To yanzu a ƙarshe me ya kawo wannan saɓanin? Ya ce da ya zama wannan yaƙi ɗin ya ja har tsawon shekara 14.
Shekara 4.
Shekara 4. Afuwan, na ce 14, shekara 4. Wannan yana nuna yana da sauƙi mu ce duka zantukan nan Daidai ne.
daidai ne.
Ya zama kila
ko da an fara yaƙin yana da shekara 15.
15, wannan kaga zai iya yiwa kafin a gama yaƙi ɗin ya zama yana ɗan shekara
20. Na'am.
La kawai wannan insafi zai iya yiwuwa, Malam Mustapha?
Ba zai yiwu ba, saboda can 14 ne.
14.
Na'am, sannan kuma ko da nan 15 muka ɗauka, shekara 20 aka ce 19 ne zai faɗuwa.
Ya aka ya zama zai iya yiwuwa da kazantukansa zama
Kuma nan 20 ne. Na'am.
Saboda kaga zance uku ne.
Zance uku ne.
Masu cewa 14 ne, kaga yaƙi ya yi 4. Nawa zai ƙara? 18.
18.
Masu cewa 15 ne, yaƙi ya yi 4, nawa zai kama?
Kaga 19 ne.
Da ma a ce tsakanin 15 da 20 ne, za a iya cewa a 15 ɗin ba 15 cicicib yake ba.
15 da wani abu ne.
Da watanni ne, kila da wata 9.
Shi kuma wancan yaƙi ɗin da ya yi shekara 4 ba iya ciccifi shekara 4 ya ƙare ba, sai da aka ɗan ɗori a kai.
Sai da aka yi ɗora sosai.
Wannan kaga shine za a ce wa illa ya za a yi a 15 da 14 da 20 a inganta su.
Fa alaihi yumkinul jam. Da a ce 16 ne, 16 20, ko kuma 15 20.
Eh, wannan kaga mai sauƙi ne. 15 20 shi ma da akwai takallufi ya inganta shi.
Shi ma yukallafi gaskiya.
Allah, saboda dole sai an kaddara mai 15 da watanni yake. Shi kuma wancan an kaddara cewa shekara 4 da wani abu.
Can kuma sai an kaddara ne.
Wannan kaga an ya warware matsalar shekaru.
Bai warware ba sai.
La, wannan yasa shi ma ya ce wa qala ba'dun la hada yumkin, wanda da gaske zai yi, la wala ba zai yi ba ai jam'in su al-haq wal insaf.
Ba sa jam, ba sa haɗuwa, ba sa haɗuwa.
Ba su haɗu ba, ba za su haɗu ba. So wannan kaga maganar shaja'a, wannan insafi bai buƙatar ya kawo wannan yaƙi din, kamar yadda shi ma ba akan wannan yaƙin ba. Wannan yasa ya ba da maganar cewa in yaƙi yayi tsanani sahabbai a ina suke fakewa?
Yadda sosai.
Sukan laɓewa bayan uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi.
Suna laɓewa bayan shi sosai.
Wannan a ina ya zo? Sayyidul mursalin, a dirasa da tahlili din shakhsiyya al-muhammadiyya da rayuwar manzon Allah ar-risaliya da siyasiya da askariya. A Ustaz Muhaqqi Sheikh Jafar Subhani ne, ta'rif din a Sheikh ta'ribi din a Sheikh Jafar Alhadi ne, bugun mu'assasar Imam Sadiq alaihi salam, juz'i na farko shafi na 247.
Na'am.
So wannan kaga yana ya so yayi ƙoƙari ya warware matsalar shekaru wanda alhaqu wal insafu bata warware ba, alhaqu wal insafu bata warware.
Amma dai bata warware ba gaskiya, bata warware ba sosan gaske.
Yanzu bahasi Alam Mustafa shine yanzu a kashe-kashen da aka yi.
Na'am. To kafin mu je wannan kashe-kashen za mu je hutu, muka dawo sai zan mun dora.
La mushkila Malam Mustapha, mun dawo.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar. Za mu je hutu wanda insha Allah muka dawo malam zai dora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makala kuna ƙoƙarin jona bahasi sai muka je hutu, bismillah ku.
To Malam Mustapha, wannan kaga zai zama cewa abin da yake da alaka da shekaru an yi ƙoƙarin warwarewa, wanda alhaƙo wal insafu matsalar bata warware ba.
Na'am. Na'am. Sosan gaske.
Illa yanzu ba duk wannan matsalar shekaru kaga matsala ce da mun kiyasta ta da mai zuwa ta fi zama wannan mai zuwa ɗin ta fi ta zama matsala.
Ta fi ta zama matsala.
Tunda kaga a bisa ɗabi'ar yaƙi kashe-kashe za a yi da kuma abubuwan da za su biyo, musamman wancan lokacin jahiliya, da kuma cewa ya shigo cikin watannin da ba a yaƙi.
Dole za a yi kisa. Sosai. Ga kuma manzo Allah daga yadda suka ce shi yake ba da kibau.
Ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana ba da kibau. So wannan kaga zai zama cewa malamai dole su yi bahasi, to shi me ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a wannan yaƙi?
Na'am. Sallallahu alaihi wa
Wannan yasa Ayatullah Subhani yake cewa wa qad istamarra al-amru ala hadhihi al-hal muddata 4 sanawat
Na'am.
حتى أن وضعت نهاية لهذه الحرب الطويلة بدفع قريش لهوازن دية القتلى الذين كانوا يزيدون على قتلى قريش على يد هوازن.
Na'am.
Masala farko yanzu an yi kisa, yanzu ya za a yi? Kuma manzan Allah kun ci ya yi tarayya a ya halarci wannan yaƙi.
Sosai.
Yake cewa wannan yaƙi ɗin haka aka ci gaba tsawon shekara 4 ana yaƙi, har ya zama ƙarshen yaƙin ya zo an kai ga matsayar Ƙuraishawa za su biya Hawazin diya ɗin mutanen da suka kashe musu wanda suke sama da waɗanda aka kashe musu.
Aka kashe.
Da za mu ƙaddara su Hawazin ɗin sun kashe ma Ƙuraishawa mutum 30, su kuma sun kashe musu 35.
Na'am. Su kuma ƙwarasha sun kashe musu 35, 30.
Wannan kaga Ƙuraishawa za su biya diyan mutum 5, tunda su ne suka auku ƙari akan waɗannan da su Hawazin ɗin suka kashe.
Nasu kisa sosai.
Illa bahasi yaƙoƙin da aka yi a cikin waɗannan ashhurul hurum ɗin masu alfarma.
Sosai.
Ya ce waƙad aslafna anna tahrim al-qital fi ashhur al-hurum كانت له جذور دينية، وحيث أن حرب الفجار استمرت 4 سنوات فيمكن أن يكون لمشاركة النبي صلى الله عليه وآله فيها وجه وجيه وهو الدفاع.
Na'am.
خاصة أنه لما سئل صلى الله عليه وسلم عن صلى الله عليه وآله عن مشهده يومئذ فقال: ما سرني أني أشهده، إنهم تعدوا على قومي عرضوا عليهم أن يدفعوا إليهم البراز صاحبهم فأبوا.
Alaihi wa alihi. Na'am.
Yake cewa mun faɗa cewa ya haramcin yaƙi a waɗannan watannin masu alfarma ba fa wani abu ba ne da ya samu asali daga jahiliya ba.
Na'am.
La, wani abu ne da tushen shi da asalin shi addini ne ba.
Sosai.
Tushe da asali addini ne. To tunda muka yarda yaƙi a waɗannan watannin masu alfarma addini ne, wannan bahasi zai zo, to me ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a ciki?
Na'am. Mhm. A ciki. Sosai.
Ya ce da yake wannan yaƙin na Fijar ya ci gaba tsawon shekara 4, wannan dole muna so ko ba ma so fa dole zai zama waɗannan watannin masu alfarma fa sun shigo a ciki fa.
Mhm. Watannin sun shigo ciki sosai.
Ya ce illa kawai zai iya yiwuwa me yasa manzon Allah ya shigo. Ya ce mu samo mai wani taujihi,
Na'am.
ba wai dalili za mu samu ba, saboda a ka'idar karatu in aka ce taujihi, in dai da mu da zahirin asalin kisa ne ba ta nuna abin da muke so mu faɗa fa.
Mhm. Na'am. Sosai.
Amma sakamakon cewa akwai wata ƙa'ida ta asasi da take galaba a kanta, wannan ƙa'idar ta asasi take sa mu ɗauke zahiri daga zahirin shi mu mai da shi zuwa wani abu.
Na'am, wadda ana iya a koma mata. Mhm. Sosai.
Wannan ƙa'idar ta asasi shine menene? Ba yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya saba ma addini.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Wannan yana nuna duk wani abu ruwaya da take nuna ya saba ma addini, ko da zahirinta yana nuna akwai buƙatar mu ɗauke ta daga zahirinta mu ba ta wata ma'ana da ba za ta saba ma wannan ƙa'idar ta asasi da muka yi imani da ita.
Sosan gaske.
Ya ce saboda haka akwai taujihi. Taujihi wane iri? Na saman iska. Ya ce la wajihi, wanda za a iya karɓar shi fa, abin karɓa ne, ba yanzu ina kawo taujihi ba ne a saman iska ba, la, taujihi ne da za a iya karɓa.
Na'am, ana karɓan shi. Sosai. Mhm, mhm. Na'am.
Ya ce wani iri? Ya ce wa huwa difa, shi ne manzon Allah kariyar kai yake yi.
Sosai.
Saboda haka ba yaƙi ba su suka ƙirƙiri yaƙi ba, la, kawo musu yaƙi aka su kuma suna menene?
Ba shi ya ƙirƙiri yaƙi. Sosai. Kare kai suke yi.
Ya kare kai.
Mhm, mhm, mhm.
Ya ce musamman an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a tarayyar shi a wannan yaƙi ɗin, yake cewa ban yi farin ciki da cewa na halarci wannan yaƙi ɗin ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Yaƙin ba. Mhm.
Me yasa? Abin sani kawai su sun yi haƙiƙa, su Hawazin sun yi ta'addi akan mutanenmu, sun ƙetare iyaka akan mutanenmu, kuma mun nemi cewa asalin wanda ya ƙetare iyakan nan su ba da shi a yi ƙisasi a warware matsala, suka ƙi bayarwa.
Sun ƙetare iyaka. Mhm. Na'am.
Wannan ya nuna cewa akwai buƙatar mu kare kanmu.
Na'am.
Wallah wannan taujihi ɗin da gaskiya taujihantuwa da Mustapha.
Musamman yadda ya yi tarkibin matsalan, an ce a kawo wanda ya yi kisan sun ƙi badawa.
Kaka
To kaga in sun ƙi badawa, ya aka yi yaƙin ya fara?
tunda dama mutum ɗaya ya kisan, kaka tunda kuma shi ɗaukar fansa aka yi.
Sosai. Sosai.
So yanzu kaga ɗaukar fansa difa'i ne?
To kenan ba difa'i ba ne, ba difa'i ba ne. Matsalan
Wala ya sani cewa ba zai warware matsala ba.
sosai bai warware matsalan sosai.
Sai ya ce wa yuhtamal an takuna musharakatuhu sallallahu alaihi wa alihi fi ghairi al-ashhur al-hurum bina'an ala istimrari hadhihi al-harb muddata 4 a'wam.
Eh, to ka gani. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To fa. Eh, na'am.
Yace yanzu akwai wani tsammani, saboda ya san cewa wallahi a nan kada'an wannan taujihin nashi wallahi gairu wajihin, lala wallahi ba wajihi ba da shi ba ya sani.
Wannan tauhidin shi mu dai ba wajihi ba ne gare mu wallahi. Sai
So amma wannan a bisa ɗabi'a wasu malaman sun sallamar da shi cewa wani abu ne tabbatacce. Yanzu in zai iya yiwuwa mu nemo musu mafita, so bari mu nemo musu. In ba zai iya yiwuwa ba ne, sai mu wurgi da ƙwallon mangwaro menene mu huta.
Mu huta da kuda sai.
So wannan in ka kalli zantukan shi, shi ma ya san cewa ba za a karɓa ba tun da farko kila ya ce ya zo
Wancan magana shi ta kila ita kanta mata ba da aiki za ta badawa sosan gaske.
aiki za ta ba da mana, shi ma kila ya ce, ya zo ya ce ba'adu sun faɗa.
Man kila su ba'ad ɗin nan manhum.
Kaga ya ce wa yuhtamal, akwai tsammani cewa wannan musharakar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi A lokacin da watannin suka zo, tunda malaman nan me suka ce? Ai wasu kwanaki suka ce, ai ba su ce tare da shi aka fara yaƙin nan ba daga farko har aka gama ba. La, wasu kwanaki suka ce yayi tarayya. Wannan kwanakin da ya tarayya, ta ina muka gano a cikin akwai waɗannan watannin da aka haramta yaƙi? Zai iya yiwuwa ya yi musharaka ne a watannin da menene?
Wanda suke ba cikin
ba cikin masu alfarma ba ne.
Sosai.
Zai iya yiwuwa.
Kuma zai iya yiwuwa cikin
Zai iya yiwuwa aka san shi ne. Me yasa ka kawo yuhtamal ɗin kai rajjaha wannan?
Sosai gaske. Tarjihun bila murajjah.
Tarjihun bila murajjih.
Ya kamata ya zama
A ka'ida ta karatu wannan zai iya yiwuwa, kuma zai iya yiwuwa a waɗancan watannin ne ya tarayya.
Wancan Sosai.
Me yasa ka ɗauke?
Ya kamata ka kawo dalili.
mala muna da wata ka'ida ta asali, ba zai yi ba.
Sosai.
Wannan ka'idar ta asali ta sa akwai buƙatar mu cire shi a ciki.
Sosai.
Wa inna ma summiyat ma'a zalika dhil fijar. Amma yanzu to bebe tare, me yasa aka kira shi da fijar? Yace la'anna bidayataha wafaqat al ashhur al huram, la annaha waqa'at bi tamamiha fil ashhur al Hurum.
hurum.
Yake cewa la'anna bidayataha, saboda farkon yaƙin ta wafaqat al ashhurul huram, cewa a farkon yaƙi din yayi daidai da waɗannan watannin masu Alfarma ne.
masu alfarma. Sosai.
A farkon yaƙin a ina suka tada yaƙi? A waɗannan masu alfarma. Amma ba yana nuna duk cikar yaƙi ɗin ya auku a wannan ba. Waɗanda suka ɗauki fansa suka je suka kashe wanda ya kisa ɗin, yaƙi ya ɓarke, wannan la mushkila, duk za ku iya ce muna cikin wannan watanni.
Su sun fara cikin
Mu ba ruwanmu da su, mu waye da ne mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Mu kawai yanzu manzon Allah a yoshe ya shiga wannan yaƙi ɗin Shi ne muhimmi a gurin mu.
Shine muhimmi.
Shi ne cewa la, ba shi a watanni ba ne wannan, a matsayin dalili ya ce la, tsammani ne.
To.
وبذلك لا يبقى مجال لأن تستبعد مشاركة النبي صلى الله عليه وآله في بعد أيام تلك الحرب.
اللهم صل على محمد وآله.
Yace wa bidhalika, da wannan bayanin in ya karbu, bai zai zama cewa ba bakon abu ba ne uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a ce yayi musharaka a wannan yaki din.
Na'am.
Da Allah dan annabi, wannan taujihin shi ya taujihan.
Wallahi kuma shi mushkila da ya tashi sai ce fi taujihin muwajjah kuma.
Eh, wajihun.
Eh, to kaga mu gaskiya akwai tambayoyi da yawa
La, bane. Amma me yasa yayi wannan? Shi yana so duk hanyar da zai iya yiwa, in zai iya yiwa malaman da suka inganta maganar a duniyar sunna tare da cewa shi mabi makaranta Ahlul Baiti ne, zai iya wurgi da ƙwallon mangwaro ya kuda.
A samar musu Ya huta Sosai.
Amma ya ga akwai buƙatar in zai iya yiwuwa, tunda ba ana so kuma kullum a yi ta saɓani ba ne, la, in zai iya yiwuwa mu nema musu mafita ta yadda zai zama ba sauke karamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, mu nema musu, tunda su ma kada'an ba suna so su sauke karamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kuma su ma suna da Watannin so.
Yadda za a yi sosai. Kuma su ma suna da itikadin alfarman wannan watannin. Sosai.
Amma yanzu tun da sun kawo, kuma in zai iya yiwuwa mu nemo mishi taujihi da yake wajihi za a iya karɓa, sai mu nema mishi wannan. Kuma insafi abu mai kyau ne, illa kawai taujihin shi insafi ba taujihi ba ne.
Sosai. Aikin bai kare ba gaskiya.
Wannan a ina ya zo? Sayyidul Mursali na dirasa da tahlil din shakhsiyya din manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Na Sheikh Ja'far As-Subhani ne, ta'rib ɗin Ja'far Arhadi, littafin da dai muka haska ɗazu, juz'i na farko, shafi na 248 zuwa shafi na 249.
wa alihi. Na'am.
Malam Mustapha, Wannan yasa muka zo a duniya sunna, akwai malaman da suka ce la, ku daina maganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Akramaka Allah.
Shi a ce wai manzon Allah ya shiga wannan yaƙi, farkon magana ce fa.
Na'am.
La, ba mu yarda manzon Allah ya shiga ba, ba wai manzon Allah ba, Banu Hashim gabaki ɗaya ba wanda ya shiga a yaƙin. Shi kanshi wanda kuke cewa shine kwamandan Quraishi, shi ma bai shiga wannan yaƙin ba.
To kaga daga nan ma aiki ya koma sabo.
Suka ce me yasa? Saboda kashe-kashe ne aka yi, zalunci ne aka yi a ciki, da ta'adi da wuce gona da iri.
Sosai.
Ba wai manzon Allah ba, family ɗinsu ya tsarkaka da ya shiga wannan kwamacalar da wannan rigima ɗin.
Sosai, musamman Banu Hashim, huskan da gare su da kuma sanin da aka musu da iltizami. Na'am.
Malam Yaqubi yake cewa wa qad ruwiya anna Aba Talibin, ko haska mana ibarashi, mana'a an yakuna fiha ahadun min Bani Hashim.
Na'am.
Wa qala hadha zulmun wa udwanun wa qati'a wa istihlalun للشهر الحرام ولا أحضره ولا أحد من أهلي.
Na'am.
وقال عبد الله التيمي وحرب ابن أمية: لا نحضر أمرا تغيب عنه بنو هاشم.
Na'am.
فخرج الزبير.
Na'am.
Malam Yakubi yake cewa tabbasa an ruwaita cewa Abi Talib ya hana kowa daga Banu Hashim ya shiga wannan yaƙi ɗin.
Na'am.
Me yasa? Ya ce yana cewa zalunci ne wannan yaƙin.
Na'am.
Keta alfarmaci, yanke zumunta ne.
Na'am.
Wannan yaƙi halatta wata mai alfarma ne, alhali yaƙi a cikin shi haramun ne.
Haramun sosai.
Ya ce saboda haka ni ba zan halarce shi ba, kuma a matsayina na shugaba na Bani Hashim ba wani ɗan Banu Hashim da zai tarayya a ciki.
Na'am.
Abdullah Attaimi da Harbu Ibn Umayya suka ce mu ma duk yaƙin da Banu Hashim ba su yi tarayya a ciki ba, babu shi.
Na'am.
Wannan kaga da wakat ruwaya, hakikan ruwaita. Kaga Malam Yakubi bai kawo mana isnadin suwa suka ruwaita ba, amma ya ce tabbas tabbas an ruwaita.
Sosai. An ruwaita.
Kaga ba mu san suwa suka ruwaita ba, amma wannan yana nuna cewa waɗannan malaman sun yarda manzon Allah ya yi tarayya. La, ba wai manzon Allah ba, Banu Hashim gabaki ɗaya ba su yarda cewa sun yi tarayya a kai ba da sunan unwanin Abu Talib yana jagoranta.
Ba su hatta Banu Hashim gaba ɗaya sun kore. Mhm, mhm.
Wanda ya shiga ya tarayya ba da sunan Banu Hashim ya yi tarayya ba.
Sosai. Hashim sosai.
Kawai wani ra'ayi ne nashi na kanshi ya tarayya a ciki.
Na'am.
Wannan ina ya zo? Tarihul Yaqubi na Yaqubi ne, wafatinsa shekara ta 292, bugun Beirut ne, Daru Sadar, juz'i na 2, shafi na 15.
Na'am.
Malam Mustapha, a nan wasu malamanmu da suka zo bayanin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi gabaki ɗaya suka cire wani abu sunan shi wai yaƙin Fijar.
Allahumma salli ala Muhammadin. Na'am.
Ba nesa ko a kusa ba su yi magana shi ba, kawai suka cire shi suka yi wurgi da ƙwallon mangwaro suka huta.
Suka huta.
Kuma mafi yawan malaman abin da suka yi.
Mhm.
Wasu suka zo suka ce la wallahi mu ba wai kawai za mu yi wurgi da ƙwallon mangwaro mu huta ba fa, la wallahi muna ma da shakka akan fa wannan abin da suka faɗa. Da gaske ba a ce kar a yi taujihi ba.
Na'am.
Ayatullah Subhani ka yi ƙoƙari, amma taujihin ka ya warware matsala? La, bai warware matsala ba.
Bal mhm, mhm, mhm.
Ba wata matsalar da ya warware.
Ba wani matsalan da ya warware gaskiya.
Saboda in kana so ka yi taujihi ɗin nan akwai buƙatar ka tattara abubuwan da malaman nan suka faɗa ka baki ɗaya.
Sosai.
In ka tattara su zaka ga wani abu ne da akwai shakka ba 'yar kaɗan ba a cewa da gaske wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi tarayya a ciki.
A cikin faruwan ma al'amarin. Mhm.
Yanzu in muka zo muka ɗauki musamman ma shi yanzu in za mu ruguje taujihin Ayatullah Subhani, kaga da waɗannan mawazin za mu ruguje taujihin shi.
Sosai maganan Yaƙubi wannan.
Da taujihin Yakubi, banda Yakubi, kaga da mawazin da ma'aunai na makarantar mu.
Na sosan gaske aka komo cikin gida sosan gaske.
Tunda shi dan makaranta ne. Yawa ba wani Allah kada wasu su ce ina cewa lalle ilalla Ayatullah Subhani ya yarda da wannan. La, shi taujihi yayi yawa sarnin bayanin shi a sayyidul mursalin yana ƙoƙari ya zama kuma wani abu ne da insafi mai kyau mai kyau.
La kawai shi ma sardaɗin bayani ya yi sosai yana ina sosai sosai
So wanda kaga in ba a iya kawo ma taujihin shi ba matsala, kaga la ba buƙatar ai wurgi da ƙwallon mangwaro, za a karɓa tun da ba sauke karama uban tafiya alkhatim sallallahu alaihi wa alihi.
sosai. Sallallahu ta'ala alai.
Cewa abu na farko cewa ba wani dalili na cewa ba wai iya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, Abu Talib ma ba wani dalilin da zai shiga ya yaƙi a wannan watannin ba.
Mhm. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Mhm.
Saboda imanin mu family ɗinsu wannan gida ɗin gidan tauhidi ne. Abu Talib mumini ne, ba wai kawai mumini ba ne, la wasu asirrai na wasiyantaka a hannun shi aka bari kamar yadda ya zo a littattafanmu.
Sosan gaske. Sosan gaske. Na'am.
Wannan kaga ƙa'idar farko ba zai yi ba.
Sosai.
Wannan kaga Ayatullah Subhani zai iya cewa la ni ma ban yarda sun yi tarayya ba.
Sosai.
Na ce musharakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba cikin wannan watannin ba ne.
Alaihi wa. Na'am. Kuma in muka koma ma maganar shi har yau a farko cewa yi wakila ƙila ya ce, to kagan ƙilan da ya ce yana nuna cewa har shi bai yadda da matsalan ba.
Kila yawa bai yarda da ita ba.
Mhm, mhm.
Masu ishkalin nan Daga ciki akwai Sayyid yake cewa wala wannan duk waɗannan abubuwan da kuke faɗa akwai tsammani, akwai tsammani, kuna da buƙatar ku samu a ina kuka samo su.
Na'am, sosai.
Cewa zai iya yiwuwa bai shiga ba, wannan yana buƙatar masdari da wani dalili.
Sosan gaske.
Zai iya kuma ya shiga.
Ya shiga.
Zai iya yiwuwa yaƙin an fara shi ne ba a fara a wannan lokacin aka fara shi, matsalar shi ta auku, amma aukuwar yaƙin ba cikin watannin ba ne. Wannan sunan shi farkon magana. A ina kuka samu shi?
Mhm.
A ina kuka samu shi?
Na'am.
Yana da buƙatar wani sanadi na tarihi.
Na'am.
Da gaske dole mu kiyaye karamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa.
Amma muna da buƙatar in za mu yi taujihi ya zama akwai wani dalili da zai iya karɓafa muna wannan taujihi ɗin.
Sosai.
Cewa yanzu zai iya yiwuwa bai shiga ba a ciki a waɗannan watannin, ta ina kuka samu shi?
Mhm. Na'am.
Zai iya yiwuwa farkon yaƙi ɗin ya fara bai ci gaba ba, da wani masdari.
Mhm.
Zai iya yiwuwa farkon yaƙi ɗin a ciki ya fara amma yaƙi bai kace mai ba sai a baya, da wani masdari.
Sosai.
Wani abu ne da yana da buƙatar masdari. Na biyu, wannan abin da Malam Yakubu ya ruwaita yana ƙara samu cewa wallahi kamata fa a sasan fa mu yi bahasin fa cewa a duba al'amarin nan.
Sosai, yana buƙatar a sake kallon shi.
Ƙarshe za ka iya cewa la bai da sanadi, ai bai faɗi sanadi ba, ko bai faɗa ba mana, ai ba muna cewa a matsayin dalili ba, amma wannan zancen yana buɗe wata ƙofa ce da cewa ya kamata fa a duba al'amarin nan fa.
Mm. Ya buɗe wani sosai. Sosan gaske.
Na uku, ruwayoyin nan muka zo muka tattara su, wani aiki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi a yaƙin, suka zo suka yi muna kaulani da saɓani.
Allahumma salli ala Muhammadin. Mm.
Malam kili na farko ya ce muna kariya yake yi,
Yunabbil. Yunabbil.
yana in an harbo za a harbe iyayen kakannin abin nan baffofin shi, ya zo ya kare musu wannan kibau din,
Mhm.
yana maida mamakiya in suka harbo, yana kiyaye kayan a baffofin shi, ya zama yana kulawa.
Mm. Sosai. Na'am.
Saboda haka wannan aiki na farko da aka ce yayi. Malam kili na biyu suka ce la wallahi ba fa wannan aiki yayi ba kawai na karewa ba, la shi ma ya harba,
Sosai.
shi ma ya harba.
Na'am.
Na uku suka ce la ba harbawa kawai yayi ba, ya fito akwai wani barra'u ya yi fito na fito da shi, ya kada barra'u ɗin nan, yana dan shekara nawa? Yana dan shekara 14. Suka ce la bai kai shekara 14 ba.
Na'am.
Yake cewa wannan kaga in mun kalli rawar da ya taka, malaman nan me suka yi muna saɓani.
Mhm. Sosai.
A ƙarshe wanne yayi? Shekarun shi ɗan shekara nawa ne? Suka zo suka yi mana saɓani.
Mhm.
Ce in muka ɗauki masu cewa yana yaro, kuma a bisa cewa duk wannan kissa ɗin da suke cewa ta uku, yaushe ta uku? Lokacin da an gaya ma Abu Ɗalib ya kula da manzon Allah annabi ne.
Sosan gaske. Sannan kuma shin ma su yanda suke kula da shi Abu Talib, yanda ke kula da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai bari ya share kayan yaƙi da wannan shekaru?
Shine tambayar Sayyid yake cewa yanzu a matsayin Abu Ɗalib da an gaya mai annabi ne, kuma wanda ya fasa tafiyar shi da sunan ana tsammanin wasu za su ga alamun shi, shine zai ɗauko shi ya kawo shi fagen daga yana ɗan ƙaramin yaro,
Mhm. Kuma yan wanda ya fasa tahiyar shi ma ya je fagen yaƙi da shi. Mhm. Sosai.
shi zai kawo shi wannan fagen daga.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, ya fasa tafiya saboda ya kare rayuwar shi. Duka ɗawainiyar da suka sha na wannan shekarun ƙoƙarin kare shi suke yi da duk hanyoyin da za su iya, kuma a ƙarshe su tashi su ɗauke shi su tafi da shi fagen daga.
Sosai. Wanda kuma suna da yaƙinin yaƙi ne fa za a yi.
Yaƙi ne malam, kuma yaƙi da mutanen da komai zai iya aukuwa.
Sosai.
Ya ce mu tsaya mu yi tunani akan wannan. Ya ce ka san wani abu, malaman nan malami ɗaya yana magana yana warware kanshi da kanshi.
Mm. Na'am.
A bari buga muku misali. Malamin nan ya zo ya ce muna an haifi manzon Allah amul fil.
Mhm.
Manzon Allah ya halarci yaƙin Fijar yana ɗan shekara 14.
Na'am.
A ƙarshen magana shi bai gama ta ba sai da ya warware abin da ya faɗa.
Na'am.
Yake cewa yaushe aka yi wannan yaƙin Fijar ɗin bayan amul fili da shekara 20.
To.
Maulana ka ce an haifi manzon Allah a amul fili, an yi yaƙin Fijar yana ɗan shekara 14.
Amur fi ɗaya.
To kuma ya ka zo ka ce mana yaƙin amul Fijar a shekara 20 ne?
Na'am. Mm.
Ya isa haɗu wannan?
Ba sa haɗuwa.
Ba haɗuwa ba. Malaman nan tafiya suke suna wa kansu na ƙadi, suna tunka, suna warwara. Wannan kuma insafi ko a taujihin Ayatollah Subhani a ƙila ƙila ya rinka kawowa.
Za ka fahimta A ƙili ya ƙare.
A ƙila ya rinka kawowa, ba abin sun ce yumkin, yuhtamal. A haka wannan yana nuna cewa wani abu ne ba shafafa a bayyane, ba wani abu ba ne sanka sanka da zaka iya zuwa ka addinantu da shi, wanda zaka iya zuwa gobe kiyama ka ce ma Allah na yarda manzon Allah ya shiga, Allah ya ce ma da wanne. A wani yana ɗan shekara nawa? Yana ɗan shekara 4 ko yana ɗan 15 ko yana ƙasa da wannan ko yana shekara 20.
Ɗan shekara 20 Sosai.
Wallahi maulana, me yasa ba za ku yi wurgi da ƙwallon mangwaron nan ku huta ba? Allah ne ya ce dole sai kun yarda ya auku da manzon Allah ku. La ba wani dalili ingantacce. Wa salamu alaikum, mun fitar da shi a lissafin mu, mun huta. Yake cewa wani tanakudi, su wasu su zo su ce muna kwamanda harba ne, wasu su ce muna la harba ɗin nan asasan
Bai je ba.
Bai je yaƙi ba.
Tunda ya ce ba zai yi musharaka a yaƙin da Banu Hashim za su faku ba da gare shi.
Ce wala Allah za ka iya cewa malam kili ai Yaƙubi ya faɗa kuma ya ce ruwaya. Ya ce a nan wallahi ni a mahingata da fahimta ta Banu Umayya sun shigo a ciki fa.
To.
Me yasa suke so su cire ɗan gidansu da kowace fuska? Saboda su nuna ɗan gidansu yana kare martaba waɗannan watannin.
Sosai.
Amma annabin ku fa la bai karewa. Ya ce shi wannan ba a maganar taujihi ba ne, ba wani taujihi, kawai Banu Umayya sun shigo suna so su sauke karamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne, ga wani abu sananne a jahiliyance, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya taka shi.
So sun yi aikinsu. Sosai.
Ce wannan ba wani ba buƙatar taujihi, muna da buƙatar mu samu bango mai kyau mu buga shi.
Sosai.
Na buƙatar bango. Yace saboda haka wannan yaƙi ɗin yana da buƙatar mu tsaya mu bari kwakwalwar mu ta aiki, ba mu ce kar a yi waɗanda suka yi imani da shi kar su yi imani da shi ba, kuma ba ma zargin su wai su malaman da sunan suna so su kyauke karamar manzon Allah sallallahu alaihi wa la ba ko ɗaya.
Sosai. Na'am. Sallallahu alaihi wa.
Amma me muke cewa? Banu Umayya suna da hannu a ciki.
Sosai.
Lokacin da Banu Umayya suka shigo a cikin al'amari, akwai buƙata a tattara wannan al'amarin a yi wurgi da shi.
Sosai.
Me yasa tambayoyin shi da ya yi na farko kun kasa bayyana mana daurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi,
Sallallahu alaihi wa alihi.
mace rawa ya taka a yaƙin? Kun kawo mana zance ya kai guda uku. Allahumma illa sai in wani zai zo ya ce duk cikar su ya uku, ya kare, ya harba, ya fita fagen baga, ya kada.
Na'am.
Wannan kaga sai mu ci wani ya zo ya hallale mana. Wannan shi ma yana da buƙatar ya zama da dalili ya jam'i.
Sosai.
Amma sun ce aljam'u mahama amkan huna min atar. Saboda haka aulawiyya ka'ida a yi jam'i din.
Na'am. Ai jam'in dai.
Saboda haka wannan ya zo ya mana jam'i. Ce la mushkila. Shekarun shi
Sosai.
14, 15, 20.
14, 20 sosai.
Allahumma illa sai in wani zai zo ya ce mai cewa 20 ɗin nan ban yadda da shi ba saboda dalili kaza, mai cewa 15 ban yadda da shi ba saboda dalili kaza, sai ya tabbatar mana nawa? 14.
14 ɗin.
Baya tabbatar mana 14 ɗin nan. Yana da wata mas'ala da aka yi Abu Talib ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi wannan yaƙi a matsayin shi na an bashi amanar shi.
Sallallahu alaihi wa. Na'am.
Wala Allah wannan zai zo ya ce ai shi a gurin shi Abu Talib ba mumini ba ne, saboda haka zai iya yin haka.
Sosai.
Ce la mushkila. Mala'ikan da yake kula da manzon Allah fa, wala Allah zai ce ai lokacin da ya fito wannan yaƙin akwai Jibrilu a hannun dama shi, akwai Mika'il a hannun bayan shi, saboda haka ba wani hadari da zai auku a gare shi.
Sosai.
Wace la mushkila. Ka zo ka yi wannan taujihi din, yanzu bai shiga cikin ya aka yi ya shiga cikin menene waɗannan yaƙoƙin masu alfarma. Ya ce wala wannan tsammani ne, zai iya yiwa bai shiga ba.
Na'am. Na'am.
Ce la mushkila. Ya aka yi da diyoyi na waɗanda aka kashe tunda manzon Allah ya musharaka?
Sosai.
Ya ce Atila Subhani ya sauƙaƙe mana al'amari, ya ce an biya diya mana.
Sosai.
Wannan kaga yana nuna cewa duk mutumin da ya imani da wannan yana ta amsa menene tambaya, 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 tambaya.
Tambayoyi ne za shi kowane amsa ya ba da za ta buɗe wani khan sabo, za ta buɗe wani Abun nan alamun tambaya.
Mata alamar tambaya.
Sosai sosai.
Haka zai yi ta tafiya. Tunda wasu abubuwan duka na faɗe su ne duka abu ne a saman iska da Malam Mustapha. Wallahi wallahi waye ce Jibril da Mika'il suna hannun daman shi da yake nan ina aka samu shi?
Sosai. Gaskiya. Ruwayin ba ta nuna haka.
Ba ta nuna.
Sosai.
So wa kaga maimakon mu ba kanmu mu sa kanmu sarƙaƙiya, mu yi wurgi da ƙwallon mangwaro mu huta.
Na'am. Kowa shi huta.
Ko ya huta. Wala Allah wani zai iya cewa, saboda wani lokaci muka yi wannan magana suna mugalada shi, akwai abin da za a iya cewa kada'an ya tabbata.
Sosai.
Amma mutum ya zo ya yi bayanin shi sanka sanka zai sa kan shi wani guri da ba zai iya karewa ba.
Tabbas.
Wannan kaga ba ana cewa shi kaga nan ƙwallon mangwaron da za a yi wurgi da ita ba asalin al'amarin ba.
Sosai.
La yanzu mutum ya sa kan shi gurin da zai haifar ma da kanshi rudani shi ne addini ya hana.
Sosai.
Irin wannan in ya zama mutum zai iya tabbatar da asalin kisa ɗin ta auku ba tare da ya bar baya da kura ba, wannan kaga shi kenan.
Sosai. To ya gwada mu gani.
Sai ya ce kada an yi yaƙi kuma manzan Allah shi ya zo, amma sun ka san kan miya auku bai sani ba. Wannan ya warware matsala dan Allah.
Kalla.
Bari mu buga misali. Yanzu kaga mu aka zo aka kalli ruwayoyi, za ka iya cewa tabbas Imam Mahdi alaihi salam yana da mataimaka 313.
Sosai. Ajalallahu ta'ala zuhura. Sosai.
Amma yanzu sanka sanka wani sai ya zo ya ambata sunayensu,
Na'am.
ya sama musu misdaki. Wannan kaga wani abu ne da zai iya sa kanshi cikin rudani.
Ruɗani sosai sosai.
Rudani zai iya ayyana wani. Bari buga misali, tunda kaga a cika ana cewa akwai Sayyid Khurasani.
Na'am.
Kaga wannan Sayyid Khurasani din yana cikin 313. Kaga yanzu sai mu zo mu ce Sayyid Ali Al-Khamenei.
Na'am.
Kaga Sayyid ne kuma mutumin Khurasan ne. So sai wani ya zo ya ce Sayyid Ali Al-Khamenei yana cikin su.
Khurasan ne.
Wannan bisa kaddara la sama Allah, Allah ya kiyaye, ba muna fata ba ne. Sai Sayyid ya rasu kafin Imam Mahdi ya bayyana.
In kafin zuhuri. Na'am.
Yanzu wannan wanda ya sa kanshi wannan rudanin yanzu yana da buƙatar ya samu wani aiki fa.
To aiki sai ya bi wani sai da Khurasan sosai.
Yanzu wani aiki zai ce to ya kai rasu. Wallahi Maulana zai zo ya ce za a yi raja'a. Kaga yanzu me yasa ya jawo? Saboda tun farko ya sa kanshi wani rudani.
Ya ayyana maka
Amma 313 ɗin nan ya bari in Imam ya bayyana da kansu automatiki yanzu za su bayyana, Malam Mustapha.
za su bayyana sosan gaske sosai.
To wannan kaga asalin kisa din dole mutum ya karɓe ta, dalilai suna tabbatar da ita. Ba zai ce tun da yanzu shi ba zai iya ayyana su ba, kuma tare da cewa a hadisai an faɗi sunayensu, amma shi ba ne ba zai zo ya ce wannan Khurasanin yana nufin sai da al-Khamenei ba, saboda zai iya yiwa sai din ya rasu kafin Imam Mahdi ya bayyana.
Tabbas haka. Na'am. Ajalallahu ta'ala zuhura.
Wai ba ga mai har Imam yana nan, har ya Imam Mahdi ya bayyana, har ya zo ya ba Imam Mahdi tuta. Wai ga mai wannan Khurasan din ma ta yanzu yake nufi ko ta wancan zamanin, ko kuma la nan gaba za a yi wata Khurasan da ba ta da wani alaka da irin malam.
Wani san ko kuma ta dauri sosan gaske. Khurasan. To insha Allah bana.
So wannan ina ba da misali ne saboda wani lokacin aka yi magana za ka ji suna cewa wai mun ce ai wurgi da ƙwallon mangwaro a huta wai. To ai kuma guri ka za ku yi wurgi. Wallahi Maulana duk gurin da ya kamata mu yi wurgi da ita wurgi muke yi da ita mu huta.
Hutawa ake da shi wallahi. Insha Allah.
Nesa ko a kusa mu ba ma saka mu cikin rudani.
Kuma ya fi sauƙi.
Lalla wala shi yasa muka huta.
Wallahi ya fi sauƙi. Allah ta'ala ya amfanar da mu insha Allah.
So wannan misalin Imam Mahdi misali ne kawai na buga fa. Yawa misali ne wanda kaga asalin kadiya din tabbatacciya ce.
Na'am. Akwai ta sabita ce.
Kuma za ka ga malaman mu ba sa shakasawa, amma a ruwayoyi an faɗi sunayen waɗannan 313 ɗin.
Sosan gaske.
Insha Allah.
Insha Allah malam za mu je hutu.
To malam insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. Kamar yadda muka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasance tare da mu. Masha Allahu masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla yanzu lokacin masu kallon mu ne insha Allah.
To Malam Mustapha barka.
To insha Allah muna da saƙo na farko daga wannan namba daga Niger kenan. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kiran shi ya katse. To insha Allah mai wannan namba a ƙarshe 04 0 kat 34 yake cewa assalamu alaikum malaman Alwilaya TV, barkan ku da zagayowar watan Ramadan. To insha Allahu muna taya ka murnan zagayowar watan Ramadan. Allah ta'ala ya sa muna cikin 'yantattun bayu. Allah kuma ya karɓa mana dukkanin ibadodi. To insha Allah malam sai kuma saƙonmu daga wannan. To.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Mustapha Garba.
Barka Alhaji Abu, barka da shigowa.
Yawa, Alhaji Abu Talata Mafara ana yawa barka da shan ruwa da ke da Malam Yusuf Judi.
To barka mu, barka mu.
Barkanmu juna, Allah ya kai mu fagen barka.
Allah ta'ala ya kai mu fagen barka.
Na'am, da fata Allah shi amshi ibadun musulmi na duk duniya baki ɗaya na wannan wata mai albarka.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Alfarma annabi da Ahlul Baiti alaihi salam.
Malam Yusuf, barka da wannan shiri mai farin jini.
To barka ka dai.
Barka, barka Alhaji Abu.
Na'am, kamar kullum malam.
Na'am.
Ba shakka malam kana taɓa faɗa mana iyayen annabi matsayinsu, irin yadda suke ba shi kariya da komai nasu, lokacinsu da jininsu da komai nasu.
Na'am. So Na'am.
Ba shakka wannan ya isa mutane su hukunta cewa iyayen annabi suna ina. Ba kamar yadda ama take faɗa cewa ba su dace da rahama ba.
Sosan Na'am.
Na ji kamala.
Na'am.
Shi yasa tun farko waɗannan iskalat Allah manzo Allah ya babu ya ce ga inda muka ba addinin da ya ce to zan tafi, lokaci yayi zan koma, amma dai ku tsaya tare da itira ina da alqur'anin nan. In ku tsaya tare da itira da alqur'ani to ba matsala insha Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da al'ummar nan ku ta tsaya inda annabi ya aje ta malam, da wannan walwala duk ba za a yi shi ba, amma yanzu dole malam aiki ne kan su Allah.
Da gaske, da gaske Alhaji, hatta wannan wahalhalu da ake na cikin rayuwa da ba a shiga ba.
Wallahi malam, hatta arziki, ka san dai arziki ma ko musulmi na so ka ina so ko.
Tabbas. Sosan gaske.
To wallahi malam, hatta ɓangaren arziki da mun tsaya nan inda annabi da ya ajiye wallahi ba ba, amma saboda barin su wallahi malam, wallahi malam, amma saboda barin inda aka ce a amsa din, aka je aka yi rafiya ga hanya, to dole malam sai kun yi ta fama.
Da an huta. Da an huta gaskiya.
Da fatan da Allah ya taimake ku, wallahi malam, Allah ya taimake ku ya sauke al'amuran ya a warware ma al'umma wannan matsala.
Dole a sha wahala. Alfarman Sayyida Zahra.
Allah ya saka da malam, tashi lafiya, tashi lafiya.
Muna godiya Alhaji Abu Talatan Mafara, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Allah ya datar da mu. Gode ƙwarai, gode.
Insha Allah malam, muna da sako daga Shu'aibu Abdurrashid yake cewa Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barkanku da ƙoƙari, muna muku fatan alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kariya. Dan Allah ina so a saka ni a cikin group ɗin Alwilaya. To insha Allahu Malam Shu'aibu, sai ku sake turo sako.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Malam, ya wurin, ya kowa da kowa?
Na'am.
To alhamdulillah, Malam
Alhamdulillah.
Ya maganan da wanda malamin nan da ya call nan, maganan da ya faɗi gaskiya ne.
Alhassan Alhassan.
Na'am.
Amma Alhassan Hassan ne daga Ghana yake
Tabbas. Haka Malam Alhassan.
yake gaisuwan malam.
To na amsa sosai Malam Alhassan Alhassan.
Malam yana tare da ku.
Malam, malamin ya faɗi nan, inda mu duka mun tsaya kan abin da an da mu duka mun samu kanmu, da ba waɗanda duka bai zuwa.
Gaskiya, gaskiya Malam Alhassan.
Amma mu samu ba sai ya za mu yi, wallahi sai dai mu yi hankuri kawai.
Allah ta
Amma a ƙara muna addu'a.
Na'am, mu ma muna baranta ku Malam Alhassan
Allah ya datar
Addu'a
Hassan.
da mu gabaki ɗaya.
wallahi a yi ta faɗa sun ji.
Na'am.
Mutane sun ji, mutane ya fara shiga kwakwalinsu.
Na'am.
Na ni ban je Hausa, ina dai
Muna ganewa sosai Malam Alhassan
Ana gane Hausan Kamala Alhassan.
amma ina gaishe da malam, ina gaishe da
Alhassan.
Muna godiya sosai, muna
kowa.
Muna godiya ƙwarai,
godiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah saka da alheri.
To malam, insha Allah muna da sako daga Lawali Andu daga Niamey kenan, ya ce salamu alaikum wa rahmatullah Alwilaya TV Hausa, kuna tare da Malam Lawali Andu daga Niamey Niger kenan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi tare da mai gabatarwa Mustapha, a tashi lafiya. To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam yalla baya jin insha Allah. To muna tare da wannan namba daga kaman Sahel Al kenan, Cote d'Ivoire.
5506 a ƙarshe yake cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Mustapha, dan Allah a isar min da saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Judi. Sako daga Hassan Musa kenan. To Malam Hassan, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To insha Allah sai kuma saƙonmu daga Gambo Buhari Fatimiyya kenan, yake ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha Garba tare da mai jawabi Sheikh Yusuf Judi, muna muku fatan alkhairi. To Malam Gambo Fatimiyya, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai kuma sako daga wannan nomba ba suna a ƙarshe 3912 yake cewa da Allah a saka mishi wannan nomba a group. To insha Allahu abinda za a yi, in kaman bayan shiri ya ƙare sai ka sake turo saƙon saboda masu kula da ɓangaren abin nan insha Allah. Sai kuma wannan sako daga wannan nomba shi ma dai ba suna, 6731 a ƙarshe ke cewa assalamu alaikum warahmatullah. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin wala Allah kafan sadarwar tana da 'yan matsala.
sosai sauti ɗin Baya shigowa wannan
Ba ma jin sosai insha Allah. Insha Allah kenan dai sai in an samu wanda ya sake kira. To aka makalla, waɗannan su ne sakonnin da suke da alaka da shirin mu kenan.
To Malam Mustapha, a shi abinda wannan maganar yaƙi ɗin da muke yi, mun yi ishara da nuni da malaman da suka faɗa da kuma taujihin da za a iya yi.
Sosai.
La kawai alhaƙu wal insafu wani abu ne da akwai buƙatar a duba cewa da gaske uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Afwan, malam, ana muna da wani bisa layi, afwan.
To la ba matsala lokacin su ne malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ka gama lafiya gwani, da fata an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah Malam Al'amin, barka da warhakan, ya haƙuri, ya ibada?
Alhamdulillah malam, ya salati annabi dai.
To Allah ta'ala ya ƙara mana kusanci da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa Allah gaisuwa ta musamman ga Malam Yusuf Judi.
Allahumma salli ala Malam yana tare da ku.
Kwarai, Malam Al'amin, Allah saka da alkhairi.
Masoya manzo Allah tana muku fata alheri.
Alkhairi ya kai ga masoya manzo Allah.
Muna son yi amfani. Sallallahu alaihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Amfani da wannan daman mace al'umman musulman duniya gaba ɗaya murnan shiga wannan babban wata mai alfarma, wata Ramadan. Allah ta'ala ya sa yadda aka fara lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu da ya ta kurakuran mu alfarma annabi.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Malam Al'amin.
Ya haɗa kan musulmi a cikin wannan yanayi da ake ciki na tsanani ta kowace wani ɓangare. Kamar da Allah ta'ala ya kawari kowane tsanani akwai sauƙi a ciki. Malam Mustapha, muna so mu kira ne, wato muna so mu roki malam yayi kira. Ita wannan kanta gidan talabijin na Alwilaya an kafa ta ne saboda ta daga darajar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ban san ko kuna jina ba.
Sosai muna jin ka, muna tare da kai sosai.
Yawwa. To muna so a ba mu yan uwa musulmi shawari cewa wato akwai wani abubuwan da in aka taba Allah ta'ala baya bari, wato kamar darajojin manzon Allah da ake Abu ne wanda yake jawo fushin Allah a cikin al'umma.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kamata malai su a ƙara haƙuri kullum a nuna wa mutane yadda za su girmama manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
To,
Yawa Malam Al'amin, muna godiya sosai.
Allah saka da
Allah ta'ala ya ƙarfafa zumunci. To akramakallah, kuna so kuma na ƙarin haske sai kuma kira.
Yawa, ina so ya zama mun karɓi natija ne. Musamman da ya zama bahasin kamar yadda na yi ishara, masu kallo mutane ne mabambanta.
Mabambanta sosai.
A shi khulasa kamar yadda na faɗa, wannan yasa wasu malaman da suka zo a rayuwar tarihin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi suka cire mu asasan magana akan Wannan yaƙi ɗin na Fijar ɗin.
Wannan yaƙin sosai.
Saboda yaushe wajaba mutum ya yi imani da abu?
Na'am.
Lokacin da ya zama akwai wani dalili tabbatacce da zai iya zuwa gobe kiyama gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya kare kanshi.
Na'am, da za a iya dogaro da shi. Sosai.
So lokacin da ya zama babu, in ya zama cewa wani abu ne kila falala ce, muka yi la'akari da mukamin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, duk falalar da zaka faɗa akan shi wani abu ne da baka wuce gona da iri ba in sati balma ka taƙaita la aƙalla ƙa'idoji da mukaman shi na game gari, wannan falala za ta iya shigewa.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Sosai. Sosai.
In ya zama falala ce mutum ya ce ya yi imani da ita, kaga al'amarin shi mai sauƙi ne.
Sosai. Mai sauƙi ne sosai.
Amma in ya zama cewa la wani abu ne da akwai tsammanin cewa an taɓa karama da
Manzo Allah su.
mutuncin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, kaga wannan wani abu ne la mushkila lokacin sa.
Afwan. Afwan mala, ana ce muna da wani misali. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustafa na wajena kai na bisa tafiya.
Muhammad Kabiru, Muhammad Kabiru, kwana da yawa.
Ai muna nan tare, na ɗan yi lamo na kuma gefe ne saboda yanayin al'umma.
To haka haka Muhammad Kabiru, to barkanmu da shigowa wata Ramadan.
Alhamdulillah, da fatan mun sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tare da gwani na jarumi na Sheikh Yusuf Idin Hujja, barka da shan ruwa.
Malam yana tare da ke.
Haka ne Malam Kabiru, Allah ya kai mu fagen barka.
Na'am.
Ilahi wa rabbi wa sayyidi wa maula. Malam Mustafa, a san maganganu, amma a matakin farko ina mai ƙara cewa wannan magana karatu ake gudanarwa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Ina mai ƙara cewa ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, ida'uka nafsi wa dami wa abi wa ummi wa ahli wa wildi wa mali wa kullama karrama li rabbi ida salamatika wa haibatika wa unsawarika wa sharafika wa ardik ya Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Ya Rasulallah. Ya Rasulallah.
Matakin farko ke Malam Mustafa na wajena.
Na'am.
A je a dawo, in ne sun jifa ƙasa zai dawo.
Tabbas.
Duk mai tunanin cewa shi na sabon sallallahu alaihi wa sallam, wajibi ne sai ya so iyayen shi.
Na'am. Sosai.
Duk soyayyen ka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wallahi in ka bar iyayen shi, wallahi ka bar tafiya.
Sosai.
Kuma da dukkanin karamomin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lallai al'ummar mutane, al'ummar musulmi su sani.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Mu kullum muna ƙara jan hankalin mutane. Wani lokaci na shiru ba na kiran waya. A'a, ka san wani lokaci ne idan an sauka kan layi ne, ni ma wani lokaci sai in dan dawo da mutum kan hanya ka fi ne saboda kada zai fada cikin ramin da zai halaka.
Na'am. Na'am.
Ba mu yadda ko da kalbi da ana kan faɗa da mu yadda cewa wannan ma kan layi ba shi wallahi ko ya yi cikin wani cikin hanya sai in ya fa ne ya cikin cikin rami Allah sun mafita.
Na'am.
Allah ta bayyana Allah kuma sai a faɗakar da al'ummar duniya waye an din ta ɗaya din ta da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi magana.
Na'am.
A Mustafa, ina
Malam Kabir, gurin da kake, na'am.
Magana ka tana da yankewa.
Sabis ɗin kaman bai da kyau haka.
To ai tun da zuwa na kira uku ma ne na ka ɗauka a mataki na. To fata da ke kira cikin al'ummar duniya Allah ba an ba ne wani mai wasa da karamomi ko da iyaye. Wannan shi ne a ƙarshe ɗan da ƙarshe ku sai lafiya. Wannan shi ne.
To muna godiya Malam Kabiru, Allah saka.
Na'am, Muhammad Kabir, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Kuma muna ba masu kira haƙuri sosai kamar yadda aka sanar cewa hanyar sadarwar tana da ɗan tangarɗa ne, shi yasa mafi yawancin kira bai iya ɗaukan su ba. Ana ɗauka sai ya zamanto ya katse insha Allah, amma a ci gaba da kira insha Allahu abin zai daidaita. To aka makalla kuna ba mana bayani akan natijan da za mu iya ɗauka akan.
Yau shi yaushe ne mutum al'amari, in al'amari aka ce misali mukami ne na uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi aka faɗa, wanda kaga galiban muka ɗaura duk wani mukami da ake faɗa.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. To
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma.
wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ku da dare.
Barka da war hakan, ya ƙoƙari?
Malam.
Alhamdulillah, mun lafiya.
Alhamdulillah malam.
To madalla sun.
Na'am.
Allah, wata ya tambaya ce da ni.
To Allah ya sa an sani malam.
Bismillah malam.
Yawwa. Wai kamar wannan ayar ta Alƙur'ani da Allah yake cewa wa atimmu siyamu ila layl. To Allah, ita nake son a taƙaice a ɗan yi min ɗan bayani ɗan takaitacce. Nake son da Allah a taimaka a ɗan min takaitacce.
Eh. Sun ma'atin Eh, sun
Wannan ya ake nufi? Kamar saboda na ga yawanci wata sa'in da magariba ta yi da ɗan yawan ja za a ga ana ta shan ruwa.
Na'am.
Shi ne nake son da Allah malam ya ɗan taimaka ya ɗan fahimtar da ni ya abin yake ne.
To insha Allah.
To
Da Allah a taimaka.
To insha Allah.
Insha Allah, duk da yake ba cikin shirin mu ba ne, amma dai insha
Eh, a kalma biyu zan yi ishara.
Ni wallahi a dai taimaka saboda lokacin, eh, a ɗan taimaka saboda lokacin
Eh, a kalma biyu zan yi ishara malam insha Allah.
To muna
lokacin azumin ne yanzu, a taimaka a ɗan yi bayanin dai wata yanzu ƙaru neman ka.
To muna godiya sosai malam.
To insha Allah malam, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Na'am. To ban san malam ba ko zamto kun yi ishara maka maganin shi sosai.
Eh, wannan shi cikakken bayani yana da alaka da insha Allah shirin Malam Ibrahim Abdallah. So in ya zo a azumi, in ya fara bahasin shi na azumi, zai zama cewa ya amsa tambayar musamman in aka halarto mishi da ita ya amsa da ya kamata.
Na'am. Sosai. Sosai.
Shi kaga aya alkur'anin cewa take a cika azumi zuwa dare.
Summa atimmu siyama ila Allah.
Illa bahasin malaman nan, menene ma'anar dare?
Mhm.
Dare yana nufin da ƙwallon rana ya ɓace, ko kuma yana nufin la sai ƙwallon ranar ya ɓace, jan da yake fitowa daga gabas ya ɓace.
Na'am. Mhm. Sosai.
Wannan kaga shine muhallin saɓani.
Na'am.
Dukan al'umman musulmi sun yarda azumi a kai shi dare.
Na'am.
Illa ina suka yi saɓani menene ma'anar dare a wannan aya ɗin.
Na'am.
Dare yana nufin faɗuwar rana, ko kuma yana nufin faɗuwar rana da kuma ɓacewar jan gabas ɗin?
Mhm. Tare da ɓacewar wannan hufra ɗin nan. Mhm.
Tunda kaga in rana ta faɗi, ƙololan ta bayan ya faɗi, mutum ya duba gabas zai ga akwai
Mm. Na wannan jajajen da ke.
jajajaɗin wanda minti 17 haka za ka ga cewa eh, minti 17 za ka ga ya ɓace.
Ya daɗe kenan minti sha minti goma sha ya tafi.
So saɓanin malaman nan, dukan al'umman musulmi sun yadda a kai azumi dare. Wannan ina maganan malamai, ba ina maganan mutane masu shan ruwa ba, tunda wani zaka ga yana shan ruwa gashi nan masha Allah, ba su ba.
Mm.
La, dukan al'umman musulmi sun yarda cewa azumi a kai shi dare.
Mm.
Illa kawai bahasi dare me ma'anar shi.
Haka abin Allah ce. Mhm. Na'am.
Wasu suka ce dare ma'anar shi shine da ƙololan rana ya faɗi.
Mm.
Wasu suka ce la, faɗuwar dare ba shine ɓacewar dare, abin nan dare ba shine faɗuwar ƙololan rana ba, la yana nufin ɓacewar jan gabas.
Faɗuwar rana ba sosai. Mhm.
Wannan kuma duka sun kawo dalilansu, amma a dunkule mu abin da muka yi imani da shi, dare yana nufin wannan jan gabas ɗin su ya ɓace, wanda tsakanin shi da faɗuwar rana ɗin zaka ga 'yan mintoci ne 15, 17 zai zama cewa ya ɓace.
Sai ya ɓace sosai. Ya ɓace sosai.
So akwai bambanci tsakanin gurubi da magrib.
Mhm.
Gurubi daban, magariba daban.
Magrib daban sosai.
Wannan kuma kaga magarib din shine bacewar jan gabas din kuma a lokacin sallar magariba, kuma lokacin a shan ruwa.
Sosai.
Illa kawai akwai bahasi cewa to in mutum yana so ya kai har dare fa. So wannan kaga akwai bahasi, wasu malamai suna cewa in ya bari taurari suka fara fitowa kaɗan ya aikata haramun. Wasu suna cewa Allahumma illa sai in yana so ya yi abin da ake ce ma azumin abin nan ya samu lada ta wisali.
Mhm.
To su ma sun yi bayanin yadda ake yin shida a sharuɗin shi.
Na'am. Da sharuɗan shi na misali.
Ƙarin bayani a dunkule Malam Ibrahim Abdallah zai, amma a dunkule dukkan al'ummar musulmi sun yarda da azumi a kai shi dare, illa kawai saɓanin su shine menene ma'anar dare.
Zai zo a dai. Na'am, to insha Allah akar makalla muna godiya sosai. Akwai wani malami da yake ta ƙoƙarin kira mai namban ƙarshe 2261. To akwai namban da aka rubuta ma domin kira. Ina jin ita wannan namba malam ya kamata ya koma ma saboda ya zamanto an iya haɗa shi da mu insha Allah. Wannan namban kawai ana turo saƙonni ne. Akar makalla wannan ita natijan da za mu iya kai gare shi a cikin wannan bahasi na musharakar yaƙin manzon Allah wannan.
Yawa, a dunkule kawai abin da ya fi ma mutum sauƙi ma damar bai samu yaƙini ba ya warware matsalolin da suke tattare da ruwayoyin nan, ya aje su, kar ya gina addinin shi akai, kar ya zo magana bahasin manzon Allah shi ya ce yayi musharaka, yayi tarayya a wannan yaƙi din, kawai yana ya kau da kai daga wannan magana din.
Na'am, a minti ɗaya kenan. Na'am, akan shi sosai. Ya yi musharakar yaƙi sosan gaske insha wannan ruwayan sosai insha Allah. To muna godiya sosai akar makalla. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar.
A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Shudi ne, Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.